Tare da sallama ga labarin, mai karantawa Bashar Baban Gumel. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su ɗan ƙara sadaukar da kansu domin ceto ƙasar nan daga durƙushewa. Shugaban ƙasar ya bayyana haka a cikin jawabinsa na tunawa da ranar dimokuraɗiyya ta bana. Bola Ahmed Tinubu ya ce ya san cewa matakin janye tallafin man fetur ya haddasa ƙarin wahala ga talakawan ƙasar nan, amma kuma yin hakan ya zama dole domin a ceto ƙasar nan daga durƙushewa a kuma tsere da dukiyar talakawa daga hannun waɗansu tsirarin mutane. Shugaban ƙasar ya bayar da tabbacin cewa haƙuri da al'ummar ƙasar nan za su ɗauka dangane da matsalolin janye tallafin man fetur ɗin ba zai tafi a banza ba, bisa la'akari da yarda da kuma amanar da suka baiwa gwamnatinsa. Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta biya 'yan Najeriya da gagarumin sakamako wajen zuba kuɗaɗe a harkokin sufuri, bunƙasa lafiya, ilimi da samar da wutar lantarki da dai sauransu domin inganta rayuwar miliyoyin al'ummar ƙasa. Shugaban ƙasar ya yi alkawarin ƙara ƙwazo wajen cika dukkanin alkawuran da ya ɗaukar wa al'ummar ƙasar nan a lokacin yaƙin neman zaɓensa, bisa abin da ya kira manufar sabunta fata nagari, wato Renewed Hope a turance. Ranar 12 ga watan Yuni ce ranar da gwamnatin tarayya ta keɓe domin gudanar da bikin ranar dimokuraɗiyya a kowace shekara a ƙasar nan. Tarihi ba zai manta da ranar ta 12 ga watan Yuni ba, saboda a ranar ne aka gudanar da zaɓe a shekarar 1993, ko da yake hukumar zaɓe ta lokacin bata sanar da wanda ya ci zaɓen ba. To sai dai kuma wasu alamu sun nuna cewa ɗan takarar jam'iyyar SDP Moshood Abiola ne ya lashe zaɓen, inda ya kayar da abokin takararsa na jam'iyyar NRC Bashir Usman Tofa, inda aka soke tare da kin sanar da sakamakon zaɓen wanda gwamnatin mulkin soja a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Babangida ta ƙi ta yi. Soke zaɓen dai ya jawo gagarumar turjiya daga 'yan jam'iyyar SDP da waɗansu 'yan gwagwarmaya waɗanda ke rajin kafa gwamnatin farar hula a wancan lokaci, abin da ya kai ga tsare wasu da dama daga cikinsu, har da shi kansa MKO Abiola wanda yake da cewar shi ne lashe zaɓen. Wasu al'ummar ƙasar nan dai sun bayyana ranar ta June 12 a matsayin ranar da ta fara tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu akan dokar baiwa ɗalibai bashin karatu a ƙasar nan. Za a ajiye kuɗaɗen da za a riƙa bayarwa bashi ga ɗaliban manyan makarantu a asusun ma'aikatar ilimi. Makonni 2 da suka gabata ne dai ƙudurin wanda shugaban majalisar wakilan tarayya Femi Gbajabiamila ya gabatar ya tsallake karatu na uku a majalisar dokokin tarayya. Dokar dai za ta baiwa ɗalibai 'yan asalin Najeriya damar karɓar bashi wanda babu ruwa a cikinsa daga asusun bayar da bashin karatu na ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya nesanta kansa daga waɗansu kalamai da ake yaɗawa a kansa wanda ya ce sun kasance masu haɗari waɗanda ba daidai ba ne irin alakantawar da ake musu da shi. Sanarwar dai ta zo ne bayan wani bidiyo wanda yake yawo a shafukan sada zumunta wanda aka riƙa alakanta mataimakin shugaban ƙasar da cewa ya ce a wajensa idan ana maganar wannan gwamnati, Kirista mafi lalacewa kuma mafi rashin kwarewa daga kudancin ƙasar nan ya fi musulmi na ƙwarai a arewa idan ana maganar mukamin shugaban majalisar dattijai ta tarayyar ƙasar nan. Sanarwar ta ce ba a bayyana kalaman a muhallin da aka yi su ba, kuma an canza musu ma'ana domin kawai su dace da manufar masu zagon ƙasa ga burin al'ummar Najeriya na tabbatar da haɗin kan ƙasa. Sanarwar ta ce a yayin taron da 'yan majalisar dattijan masu gangamin ganin cewa Sanata Godswill Akpabio da Sanata Barau Jibrin sun jagoranci majalisar dattijai ta 10, Kashim Shettima ya jaddada tsarin siyasar ƙasar nan, inda ya nuni da cewa samun Kirista daga kudancin ƙasar nan da wani musulmi daga arewacinta shine zai tabbatar da daidaito da adalci domin inganta ta muradin shigar da kowa a dama da shi a gwamnatin tarayya. Sanarwar ta kara da cewa manufar Sanata Kashim Shettima ita ce, bisa la'akari da ganin cewa shugaban ƙasar nan da mataimakinsa duk musulmai ne, to ba zai kasance laifi ga 'yan majalisar ba su zaɓi ɗan takarar da ba musulmi ba, ko da kuwa akwai musulmi wanda ya fi cancanta, saboda tabbatar da daidaito da adalci. Sanarwar ta ce waɗansu masu son haddasa fitintunu da cece kuce ne a cikin ƙasa suka jujjuya ma'anar kalaman na mataimakin shugaban ƙasar ya zuwa wannan magana maras daɗi kuma maras tsari. Gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da aikin rusau a jihar, inda aka waye garin Lahadi 11 ga watan Yuni na bana da rushe waɗansu gine-gine da ke jikin filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata. Hakanan kuma gwamnatin ta rushe waɗansu shaguna da ke jikin makarantar sakandare ta Kofar Nasarawa da na jikin makarantun sakandare na Duka Wuya da Goron Dutse da ke birnin.
Ƙasa da mako guda bayan kama aiki, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fara abin da ya bayyana a matsayin cika alkawarin da ya ɗauka na rusa duk wani gini wanda aka yi ba bisa ƙa'ida ba, tare da ƙwato duk wani guri na gwamnatin da aka sayar aka kuma gina ba bisa ƙa'ida ba. Wannan al'amari dai ya tayar da kura sosai a birnin Kano da ma waɗansu jihohin ƙasar nan, inda waɗansu suke goyon bayan hakan, wasu kuma suke nuna damuwa tare da rashin amincewarsu. Haka zalika, al'amarin ya jawo musayar yawu tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar, wato Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, inda gwamna Ganduje ya nuna bacin ransa akan rusau ɗin tare da nuna cewa gwamnatinsa ta bi dukkanin dokoki da suka dace wajen aiwatar da dukkan ayyukan da ta yi, yayin da shi kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya ce ya shaida wa shugaban ƙasar duk abin da gwamna Ganduje ya yi a jihar. Ƙarshen labarin.